Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masoya masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarinku na 'yar aikin karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa, Auwal Asa nake karanta muku. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na 34, sai ku biyo mu. Ga masu buƙatar a yi musu tallace-tallace kuma, sai ku kira ko saƙon WhatsApp a 07037795317. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku katafaren shagon downloading ga masu buƙatar audio na duk littattafan da muke karantawa da ma wasu littattafan da kuke buƙata na Hausa Novels ko fina-finan Indiya fassarar Hausa ko fina-finan Hausa da ma dukkan fina-finan da kuke buƙata. Ku garzaya shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa, ko ku kira shi a 07089441071. Kar ku manta, shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa. Direba ne ya kai mu airport, har an kusa gama screening muka bi layi aka mana, sai jirgi. Seat ɗinmu ɗaya, ina gefensa, sai selfie nake mana da videos. Kaina na shiga ɗauka ina bidiyo, na ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mu lafiya, Allah ya sa mu yi hajji mabaruk. Dariya ya ce ba sabon ba, duk kin dame mu. Pics da bidiyo na zaɓa masu kyau na maka a WhatsApp, na yi status har da sauran social media ɗina na saka. Waye suna can su tuni, kullum ina ganin nasu a Madina kamar mutanen kirki. Ai suna ganin status ɗina suka ce mayyar aure, ga ta ga mijinta tare suka taho babu shanawa, kullum ya manne mata kai masifa. Sira ta ce ai Rabi tana ganin ta kanta da aure, tana shan wahalar auren nan. Muna sauka a Jidda, Madina muka nufa, muka kwanan mu biyu, na nemi su Sera mu haɗu a masallacin. Muka haɗu bayan mun fito daga Rauda, muka runguma juna, Nawwar Maniru yana gefe na. Star ta ce kun zo lafiya, ya aka ji da sanyin tiles? Dariya ta ƙwace wa Nawwar kamar ba mu san tiles ba. Na ce wallahi haka ruwan Saudiya yake dama, malam kana wanka yana darewa a jikinka? La, ai haka ni ma na gani, ruwa baya zama a jikin mutum, in kina wanka kina zubawa yana darewa malam. Wise ta ce fatan kina cika cikinki da Zamzam, wa zai yi wasa da Zamzam, ma samu ya wanke mana zunufi. Kalli yadda fuskar mu ta yi hasken musulunci, to sallah kullum ba fashi, mun zo garin manzo. Sita har da rera mana waƙar ƙasida ta yabon manzo baiti ɗaya ta ce a Kano ta iyata. Muna ta nishaɗi, Nawwar yana ta dariya, ya ce na gaji fa. A gurguje muka dinga zuba hotuna da videos muna posting. Nawwar yana kallon mu ya tafi hotel ɗinmu ya ce sai na taho gida. Daga nan siyayya muka wuce muka dinga jibgar kaya 'yan ubansu. Sai dare kowa ya wuce masaukinsa, ina komawa ya ga uban siyayya ya ce kina cinye guzurinki, ba zan ƙara miki kuɗi ba. Wanka na shiga na fito, na yi shirin bacci. Yana kallo na, dama bed ɗinmu ɗaya, gashi ƙarami baya kula ni. Ni ma bana riƙe ko hannunsa, sai dai mu farka mu gan mu manne da juna. Saman bed na haura ni ma gefe, ya ce wannan ƙawaye sai ka ce ‘yan uwanki ko ‘yan uwanki ba za ki so haka ba. Na ce ƙafata ciwo take, wash Allah ina shagwaɓa. Ba dole ta yi ciwo ba, kuna ta uban yawo. Miƙewa ya zauna a saman bed ɗin ya ce muga ƙafafun. Ya jawo ƙafafun tare da ɗora su a jikinsa yana daga zaune. Sun burge shi, farare masu kyau luwai-luwai. Ɗan matsa min su yake a hankali, ina jin wani daɗi har wani lumshe ido nake. Yana mun massage sai da na fara bacci sannan ya ƙyale ƙafar ya kwanta bacci. Juyawa na tare da rungume shi sosai, da ƙyar ya samu bacci ya kwashe shi saboda abin da yake ji a kaina. Shi kuma saboda yanda yake ji na a ransa baya so ya kusance ni ya ji ni ba bajin ba, zai ji haushina ya rasa sukuni, shi yasa yake ta tsoro. Haka sosai yake karanta min addu'ar da zan yi wa kaina da ma wasu har da shi kansa, kuma ina yi ɗin akan halin da nake ciki. Haka har muka sauke aikin hajji, muna Maka muka gama iya kwanakin da muka samu, sannan muka yo gida abinmu.
Sabarin kuwa tana gida, in ban da shaye-shaye ba abin da take, saboda ta samu kuɗinta na aikin haji. Ta haƙura da kashe kuɗinta wajen boka, daga gwadawa sau ɗaya yanzu ta ce da tuggu za ta fidda ni, tare da neman shawarar Jamsi. Ni kuwa sati na ɗaya da dawowa na je na yi ni a wajen mami. Sai yamma likis na fito, dama da motar Nawar na zo. Ina fitowa na haɗu da Baffa tare da amaryarsa, da ke makira ce ita, sai ta ce, "Wai ba amaryar Nawar ba ce?" Na juyo na ce, "Eh, shi ne ba za ki je ki gaishe ni ba? Ku fa yaran zamani haka kuke, ba ku da tunani." A gaban Baffa na yi mata wani kallon banza, sannan na furta, "Ai ba ki kai aje a gaida ke ba ne, ke ɗin banza, ke ina tunanin naki yake, har kina da tunanin duk abin da kika yi wa wani sai an miki, kuma wallahi dan kin sa ya juya wa mami baya a banza, mu mun san kafin a yi ɗaram aka yi kwanɗi, a sannu Allah zai tona miki asiri." Baffa ya muƙus yana so ya taka min birki, yana tsoro da kunya saboda ya san me ya aikata. Ummin Haidar ta ce, "Baby, kana jin ta fa, wannan bai kamata a Nawar ya zauna da ita ba." Tsaki na ja saboda na san tun zuwa na na ga Baffa kuma na gaida shi, gaisuwa ta mutuntawa kamar komai bai faru ba. Shi ya sa na shige mota abina. Su iya mami ba su san ma ina zuwa gidan ba, tunda na mata tatas ko ta ganni ba ta fitowa. Baffa bayan na tafi muzurai ya fara tare da furta, "Zan ɗauki mataki a kanta kamar yadda kika sani, to tunda ta taɓo ki ta jawa kanta." Ummin Haidar ta yi murmushi tare da riƙe hannun Baffa suka shige mota, direba ya ja suka fice. Sai da na koma gida washe gari na gama gyara gidan, na yi girki, wanka na sheƙa na ci gayu cikin ƙananan kaya. Ina falo ina kallo, na ji motar Nawar direba ya dawo da shi. Miƙewa na yana shigowa na furta oyoyo tare da faɗawa jikinsa da furta sannu da zuwa. Sabarin ce ta fito saboda ranar girkinta ne. Ranta ne ya ɓaci ta ce, "Ke malama mayyar maza, yau ba kwananki ba ne." Juyowa ne na ce, "Oh, ki yi haƙuri, na manta, na saba ne." Tsaki ta ja tare da zuwa ta bangaje ni, na kusa kaiwa ƙasa. Na riƙe kujera, fuskewa ne, kallo na yi muka haɗa ido, ya kashe min ido ɗaya tare da furta min sorry. Sabarin kuka ta saki ta ce, "Ba ka da hurumin mata kallon su ranar girki na, wallahi ba zan yafe ba, ai kallo na ne ya zo, ni za ka yi wa kallon tunda ni ce da girki. Yanzu ni za ka yi wa wannan kallon ba ita ba." Nawar ya yi dariya ya ce, "Kallon ma ni da idona, kina da ilimi kuwa, haka aka ce kallo ma ba za ka yi wa wata ba. Ai ina ganin kallon kallon soyayya kake mata, wato kayi missing ɗinta, mu je." Ta riƙe hannunsa suka juya za su tafi. Juyowa yana ɗaga min hannu, ido na kashe masa ina masa fari. Muna murmushi, muna ta magana da ido. Abincin da na dafa na tattara na kwashe komai na kaiwa masu aiki maza, na ebi nawa na ci na koma ɗakina. Sabarin kuwa ba ta yi girkin komai ba, ganin na yi abinci shine ta ce su je su ci abinci saboda kullum nike abinci ko ranar girkinta ne, saboda Nawar nake idan ban yi ba to ba zai ci abinci ba kuwa. Shi yasa ya ce na yi haƙuri na dinga yi kawai, yau kuwa ba zan iya haƙurin bashi ba. Shi yasa na bayar da abincin na wanke kwanukan na ajiye. Gajiya ne da zama a ɗaki na fito ina kallon fim, sai kuwa ga Sabarin ta fito. Daga baya Nawar ya fito, ta duba dining babu abinci. Ta duba kicin ta ga komai a wanke tas, alamar ba komai. Dawowa ta ce da ni, "Ina abincin?" Miƙewa tsaye ne na ce, "Ƙanwar uwarki ce ni ko ta ubanki? Ke na gaji da abin da kike min. In zauna kullum in dafa muku abinci kuma ranar girkinki, baiwar uwarki ce ni? Ko siye na kika yi banza jahila ki dahuma wacce bata san me take ba." Duk haushi nake ji Nawar yana tare da ita, kishi ya rufe min ido. Har zuƙowa ta da masifa Nawar ya daka mata tsawa ya ce, "Ki bana son hauka, idan kina son miji me ya hana ki ki yi girki? Ko yaushe ita ke dafa abinci bata taɓa gajiyawa ba. Sai yanzu ke har kina da bakin magana?" Wayata ce ta yi ƙara wanda tana kusa da Nawar. Kallon sikirin ɗin yayi ya ga an rubuta "My love." Ido ya zaro, na miƙa hannu zan ɗauki wayar. Ya riga ni ɗauka tare da ɗagawa ya kara a kunne. Muryar namiji ya ji ya ce, "Hello baby na, ya kika je gida jiya? Kin je lafiya? Ya gajiyar jiya? Ki yi haƙuri jiya na gajiyar da ke da yawa. Ke ce kina da daɗi. Allah ya miki baiwa, sweet ga ki da ruwa." Nan take muka ga idonsa ya canza, jikinsa na rawa, ransa ya ɓaci. Kallonsa ne na ce, "Lafiya, wace ta kira ni ko Sera ce?"
Na kai hannu zan karɓi wayar a hannunsa, ya miƙe a wani hasale ya sharara mun mari. Na miƙe tsaye, Sabarin nan take ta washe baki ta gyara zama. Idanuna ne ya cika da hawaye, na ce, "Wai menene aka ce ne?" Na sake miƙa hannu zan fizgi wayar. Mari ya sake kwashe ni da shi, raina ya mugun ɓaci. Yanzu abu kaɗan ya dinga dukana, wallahi ba zai yi ba. Dole na ɗauki mataki na ƙwaci ‘yancina. Yana huci ya ce, "Baki da hankali, mahaukaciyar ina ce ke, ashe baki san me kike ba? Waye wannan? Dama jiya ba gidan mami kika je ba, iskancin kika tafi da aure na, ki dinga neman maza." Kuka na fashe da shi tare da durƙusawa har ƙasa na ce, "Wallahi ban san komai ba, gidan mami kawai na je, na rantse da Allah." Laya ya furta. Ya miƙe zai bar wajen, na riƙe masa ƙafafu ina kuka ina furta, "Wallahi ban je ko ina ba, babu abin da na aikata." Juyowa ya ce, "Waye zai je ya miki saving number ɗin ƙato da my love? Waye zai yi haka? Kin bani mamaki." Ya juya ya haura samansa. Sabarin shewa ta saki ta ce, "Neman maza har a gidan miji, ana da aure, tsiyar karuwa kenan. Shi yasa ake son ka aure 'yar asali, 'yar dangi, ba 'yar kwashe-kwashe ba. Yo 'yar tsintuwa ai kowa ya san 'yar shege ce, o an yi gado. An yi gadon iyaye." Ta juya tare da haurawa sama. Nawwar ya zauna a gefen bed ya rasa inda zai sa kansa, ɓacin rai ya masa yawa, sai tunanin maganganun da gayan ya faɗa yake yi. Ni kuwa a nan na zauna ina mahaukacin kuka kamar raina zai fita. Har na gaji, na tashi na haura sama ɗakina na faɗa saman gadona ina kuka. Ranar ban iya bacci ba, shi ma Nawwar haka. Da safe ban fasa aikina ba, na yi duk abin da nake yi har abinci. Ɗakinsa kuwa ban leƙa ba gudun wulaƙanci. Sitef na hau, shi kuma ya taho zai sauko, ya sha wanka, ta jikinsa na raɓa zan wuce. Ya bangaje ni, na yi baya na riƙe ƙarfen step ɗin da ƙyar. Tsaki ya ja ya wuce, ya fice abinsa, ko abinci na bai kalla ba. Sabarin ce kawai ta fito ta danna abincin da na dafa ta ce, "An gaishe ki, mai gidan bai so yanzu." Ba ta ita nake yi ba, ɗakinsa na je zan gyara, na ji ya kulle gam. Ɗakina na koma na zauna ina ta tunani har ga Allah. Tunda muka je Makka na ji kamar an yaye min komai. Na ji ina son aurena, ba na son barin gidan, sannan na ji rayuwar bariki ba ta burge ni ko kaɗan. Ba zan iya ba da kaina ba, ko asirin ne na dagaci ya karye oho. Ina zaune a gida kullum Nawwar baya ko kallona har ya gaji ya bani wayata, amma baya ko kallona. Damuwa ta min yawa, kullum a addu'a nake da sallar dare. Kuka kuwa baya yankewa a idanuna. Ina gida yau Sabarin ta fita unguwa, shi kuma ya fita aiki da yamma liƙis wanda na san dab yake da dawowa. Ina zaune kawai na ji an turo ƙofar kamar wanda ya shigo ya san kwat ɗin ƙofar. Wani saurayi ne matashi baƙi da shi. Ya shigo, na miƙe tsaye zumbur a tsorace ina cewa, "Waye kai malam?" My love ya furta. Ihu na saki ina cewa, "Don girman Allah na roƙe ka ka fita, kar ka kashe min aure, wallahi ina son mijina, ina son aure na yanzu. Ban san ka ba, kawai ka ce min my love dan Allah." Ƙaran motar Nawwar na ji, hankali na ya tashi, na taka da gudu, mutumin nan ya damƙo ni, ban san waye ba, ya riƙe ni ƙam tare da janyo ni jikinsa, yana kissing ɗin dokin wuyana. Da ke baya na juya ina ƙoƙarin guduwa ina ɗura masa ashar. Hannu ya sa ya toshe min baki yana cewa, "Ina son ki baby, kina da daɗi, ba na iya rabuwa da ke." Nawwar yana shigowa mutumin yana furta, "Shekaran jiya fa kin ji yadda ni daɗi, me yasa yanzu kika ƙi? Kafin mijinki ya dawo mun yi mun gama, ko kin manta yadda muka yi?" Yana jin motsin Nawwar ya sake ni da sauri tare da ja da baya. Ni na san Nawwar ya shigo tunda na ji ƙamshinsa. Shi ma ya sani, da gani ka san turo shi akai, amma Nawwar ba zai gane ba. A wajen Nawwar ya sandare, ni kuwa zubewa ne a ƙasa na rushe da wani irin kuka. Saurayin tsayawa yana kallo na. Tausayina ya kama shi, shi kanshi sai ya ji bai kyauta ba. Amma tunda kuɗi aka masa alkawari sai ya bar gidan da gudu. Nawwar yana tsaye kawai ya haura sama. Ni ma ban ce masa komai ba, kawai kuka nake saboda ba ni da abin faɗa. Gajiya ne na tashi a wajen kawai na nufi ɗakina ina share hawayena saboda zargina da ake yi. Dole kowa ya yarda, shi ya sa kawai na zaɓi wasu kayan na cika akwatina na fito na ja, Allah ya sa ba kowa a falon, na fice. Masu aiki suna kallo na, na fice na bar gidan ina kuka. Direct gidanmu na nufa, ina zuwa ɗakin Sera na nufa, sai gani na tai na faɗo ɗakin ina kuka. Saman katifarmu na faɗa ina cin uban kuka. Sera ta ce, "Wai lafiya? Ni fa bana son irin wannan iskanci."
Me aka miki? Hawayena na goge na ce, ki kira Wise da Star, mun fi kusa na muku bayani. Wise ce ta shigo da sigari a hannunta tana sha. Star kuwa kodin take kurɓa kamar mai shan lemo. Ta zauna ita ma ta ce, ke lafiya Miracle kike kuka haka? A nitse na ba su labarin komai, ƙarshe na ce ni ba na son mijina ya sake ni, shi ya sa na gudu. Wise ta ce tab, wannan ba zai wuce aikin kishiya ba, idan ita ce ma za ta yi bayani da kanta. Ta taɓo bala'i ta jawo kanta. Star ta furta, yanzu bai baki takarda ba, ba za ki zauna a nan ba. Duk tsiya aure yana da daraja. Ga mu da muke ƙaunar ki da gaskiya, tashi na kai ki gidan wata ƙawata. Babban mace ce, ba ta da aure, mijinta ya mutu, ya bar mata dukiya. Na taɓa taimaka mata lokacin da motarta ta samu matsala a daji, hanyar da za ta je arewa. Shine dalilin haɗuwar mu. Ta yi ta yi na daina karuwanci na koma gidanta za ta riƙe ni, na ƙi yarda. Mu je can ki zauna. Ko Nawwar ya zo mu kuma za mu ce ba ki zo nan ba. Gudun kar ma ya ganki ya sake ki. Dariya Sera ta ce, wato Miracle ki ce gudun saki ne ya fito da ke tun kafin ya danƙara miki saki. Na ce eh, suka kwashe da dariya. Na ce ba maganar wasa ba ce wannan tam, ina zumbura baki. Sera ta ce ga abinci nan yanzu na tafa, sai ki ci ki tashi ku tafi. Dama yunwa nake ji, na ci na ƙoshi muka fito ni Sera, Wise da Star muka tafi can wajen matar mai suna Hajiya Abida. Muna zuwa ta karɓe mu da murna. Gida ne haɗaɗɗe mai kyau da motocin ta biyu, tana da yara uku duk suna arewa Bauchi, a nan suke makaranta saboda su samu tarbiyya ta addinin Musulunci. Gata da 'yar aikinta mace ɗaya sai namiji a bakin gate shi ke mata wanki da guga da kula da gida. Gida ya sha flowers da furnitures masu kyau. Muna zuwa ta karrama mu sosai, aka kawo mana kayan motsa baki. Sai da muka ɗan yi hira da ita sannan Star ta ce, Hajiya ‘yar uwata na kawo miki ajiya, tana da aure. Sai ta faɗa wa Hajiya abin da ya faru da ni a gidan Nawar. Hajiya Abuda ta tausaya ta ce ba zai wuce sharrin kishiya ba, so take a kore ta, kuma ta Allah ba ta ta ba. Da sauri na furta insha Allahu ina nan da mijina mutuka raba. Na kalli Hajiya na ce ina son mijina sosai, da ban damu da auren ba, amma zuwa na maka Allah ya amsa addu'ata. Yanzu bana sha'awar bariki ko kaɗan. Mijina da aurena su ne a gabana. Tallan ɗuwawu na gama insha Allah. Hajiya Abida ta yi dariya, ita kunya ma muke bata saboda magana direct muke faɗa ba wani sakayawa. A nan gidan su Star suka bar ni suka koma gida suka tattara mutanen gidan wanda ake mutunci su ‘yar zaɓe duk dai wanda suka je bikina suka zauna saman katuwar tabarma guda biyu da alawoyi da yawa a leda. Suna zaune sun fi mutum 20. Santana ya ce, don Allah wai kun tara mu kun ce akwai magana. ‘Yar uwarmu Miracle tana da matsala a gidan miji. Mandula ta ce, to me za mu yi mata? Ita ce ta kai kanta, in ban da addu'a me za mu yi mata? Seralan ta ce, yauwa duk da mun san mu masu laifi ne a wajen Allah, amma addu'a ita ce za mu haɗu mu yi, shi ya sa na tara mu. Wata mai suna Destiny tare da Peace wanda su arna ne dama suka ce, mu ma za mu yi mata irin tamu, oya a fara. Seralan ta ce, ni shugaba da na tara wannan taro zan fara, salati 10 ga annabi. Mandula ta ce, ya ma ake kuɗan tuna min, Allahumma salli ala Muhammadin wasallim, na faɗi daidai ko? ‘Yar Zabil ta ce, to Allah ya amsa haka ne, tana wani fari da ido tana karairaya. Santana ya ce, ƙarami ne a salatin, akwai na Ibrahimiyya shi ne dar, amma wannan ya fi sauƙi. Suka karanta, Seralan ta sake cewa Suratul Baƙara ƙafa 3. Allah ya daidaita Miracle da mijinta Nawar su dawo su jone su manne kamar da. Allah ka duba ƙawarmu Miracle, kar ka bari aurenta ya mutu. Allah kar ka bari Nawar ya sake ta. Kowa ce ta haɗa mata wannan tuggun, Allahnmu ka yi fata-fata da koma waye, ka yi raga-raga da kowaye, ka sa gobara ta ƙone ɗakin kowaye. Idan sabarin ce, Allah ka sa ɗuwawunta ya yi tsutsa. Su kuma sauran suna cewa amin. Siralan ta furta Fatiha ta shafa ta ce wata ta yi mana ita ma. Kowa a ciki ya miƙi-miƙi suna kallon kallo, duk sun manta ma addinin nasu sai sun yi tunanin yadda ake yi. Masu sauraro zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa, Auwal Asa nake karanta muku.